Shaiɗanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu a wannan fili na Tattalin Gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yau kamar yadda kuke gani muna tare da Anti Sumayya domin gabatar da darasi akan yadda ake yin man zafi, ma'ana kenan balm ko kuma rub, ko yadda mutane suka saba faɗin shi. To kamar yadda ake gani, abubuwan da muke buƙata akwai na farko lakan Vaseline. Lakan Vaseline shine ake ce ma jelly da Turanci. To wannan jelly ɗin muna buƙatan shi amma a narken shi. Kenan yanzu yanda yake a tuwon shi nan ana ce mishi daman laka, lakan mai. To yanda yake a lakan shi nan ba a haka ake so ka yi Vaseline ko rub da shi ba. To in sai an narka shi kenan. Abu na biyu da muke buƙata ana ce mishi wax, shi ma gashi nan a gudan shi. So wannan wax ɗin shine idan aka narka shi ake yin amfani da shi a wajen yin Vaseline, wanda mun taɓa yin shi a wannan fili. Kuma yau insha Allahu zan sake nuna mana yadda ake yin Vaseline da kuma bambancin Vaseline da shi wannan mai na balm da yau za mu yi. Haka kuma wannan shi ma a lokacin can da muka yi man kitso da man Vaseline mun yi magana akan wannan mai ɗin da ake cewa paraffin oil. To shi wannan paraffin oil ɗin ana yin amfani da shi ne a wajen yin mai na Vaseline. To bayan shi kuma muna buƙatan menthol. Shi kuma wannan menthol ɗin mun yi amfani da shi wani lokaci da muka yi room freshener. To shi menthol ɗin shine abu mai ƙanshi da kake jin shi a cikin turaren ɗaki. Haka kuma akwai camphor, kuma camphor ɗin nan kala biyu ne. Akwai camphor na ruwa, wayannan su ne camphor na ruwa, wannan shine camphor na gari. Camphor na gari ɗin ya fi ƙarfi. Idan ya narke a cikin kayan haɗinka shine wanda idan mutum ya shaƙa zai ji shi har kan shi. To in mutum yana buƙatan kuma glycerin, in kana so za ka iya saka glycerin, saboda wani lokacin idan masu shafawa a fata, to glycerin yana taimakawa gyaran fata, shi yasa ake saka glycerin, amma shi ma in babu shi babu wani matsala. Bayan nan kuma sai kwalaben da za ka yi amfani da su a wajen shi yin wannan balm ɗin, wanda yawanci ana yin amfani da irin waɗannan ne. To kamar yadda ake gani muna da kayayyakin haɗin mu duka gaba ɗaya in ban da glycerin ɗin nan ana sai da shi 700 ne a kasuwa. So gaba ɗaya wannan haɗin chemical ɗin 700 ne, kuma idan mutum ya je shi saya a kasuwa, in kawai ya ce musu kayan haɗin balm ko man zafi, to ba sai ya ce yana son jelly na kaza, wax na kaza ba, tare suke haɗawa na 700 ɗin. Akwai shine mafi ƙanƙantan kuɗin da za su baka ka sai, za su sayar maka da wannan chemical ɗin. Amma akwai na 1,500, akwai 1,000, akwai 2,000. To bayan wannan kuma sai wa'annan robobin, wanda shi kuma gaba ɗaya dozin ɗin nashi 200 ne. Wani lokaci yakan koma 250. To kuma za ka yi amfani a na 700 ɗin nan, za ka yi amfani da dozin biyu ko ma fiye da haka. To wannan shine abubuwan da muke buƙata. So yanzu malama za mu fara, za ta narka mana jelly ɗinmu. So za mu narka jelly daban, mu narka wax daban. Ga wanda ya saba yin Vaseline ko man zafi ɗin, wani lokacin ba sai dole ka narka su daban-daban ba. Idan ka saba, akwai yanda ake auna yawan nauyinsu. To yawanci nauyin jelly biyar, to ana son nauyin wax kuma ɗaya. Ma'anan nauyi, yau za mu yi amfani da kaman kawai container ne, za mu yi amfani da ludayi. To ma'ana na idan yanzu zan yi amfani da jelly biyar, to wax kada ya fi ɗaya. Shine narkakke kenan. Kenan idan mutum yana da skeli da zai auna, to idan ya auna nauyin jelly biyar, to nauyin wax ɗaya ake so ka auna. Shine abin da nake so na yi bayani akai kafin ya narke. So ga wanda kuma bayi da skeli, to mafi sauƙi shine mutum kawai ya wannan ɗin ya narka daban-daban kafin ya haɗa. Shi wannan paraffin oil a maiƙon shi yake, amma shi kuma a narke yake, ba sai an sake narkawa ba. Haka su camphor, su kuma da shi menthol da shi camphor, su kuma idan aka gama narke-narke aka auna iya awon da ake buƙata, to su kuma a nan ne ake zuba su tun yana da zafi, tun jelly da wax ba su gama narkewa ba, sai a saka, sai a narkar da su a ciki. To idan aka narkar da su a ciki, sai a zuzzuba cikin containers. Kuma in zai yiwu, duk inda aka saka su, To a bar su a wajen, kada a ɗaga su a kai su wani waje, in ba haka sai su rabe. Saboda haka duk inda aka jera su a bar su a wajen kawai, a rufe, saboda in ba a rufe ba wannan menthol da camphor ƙarfin su zai fita ya bi iska. Ba kamar Vaseline da zaka iya barin shi a buɗe ba. To shi zaka rufe shi saboda yawanci wayansu sukan yi amfani da shi a maganin mura dai da sauransu. Saboda haka kada a bar shi a buɗe. Idan aka gama ɗiɗɗiga shi wannan man zafi ɗin, to a ɗaɗɗaura marfin a kai, ko da ba a rufe shi ba, a ɗaura yanda dai kada wannan ƙarfin ya fita. Na'am. So yanzu muna ƙoƙarin narka jelin mu, kuma zan tuna mana ya muka yi Vaseline, ta yanda daga tino da yanda muka yi Vaseline mai kallo zai gane ya kuma za ka yi mai da shi man zafi. Kamar yadda na faɗa, da wanda zai yi mentholater, da wanda zai yi Vaseline, da wanda zai yi man kitso, da wanda zai, duka hanyar yin su ɗaya ne. So mentholater da rub ko balm da Vaseline da man kitso duka hanyar su ɗaya ne. Kawai bambancin su a ƙarshe ne. To yanzu abin da muke so mu yi, zan mana bayanin ya ake yin Vaseline kafin ta gama narkewa. Na farko ana neman paraffin oil kamar yadda yanzu na faɗa. Na biyu ana neman jelly, na uku ana neman wax. To a Vaseline ana neman turare, amma a man zafi ba a neman turare, shine bambancin su. Sannan a Vaseline in ka ga dama za ka ɗan ɗiga colour ya zama wani kalan da kake so, in ka ga dama kuma za ka bar shi a farin shi. To shi wannan jelly ɗin ana neman awun shi kada ya fi 6, awun paraffin kada ya fi 5. Idan lokacin zafi ne to an fi son jelin ya ɗan fi yawa saboda kada mai ɗin zafi ya rinƙa narkar da shi. To jelin ka zai zama awu 6, paraffin awa 5. Amma in yanayin zafin gari bai da yawa, ga nan jelly ɗinmu ya narke kamar yadda kuke gani, sannan muna jiran shi kuma wax ɗinmu ya narke. To kamar yadda na faɗi, za mu iya saka equal amount. Ma'anan equal amount shine za mu iya daidaita su su zama daidai. Ma'ana mu sa paraffin 5, jelly 5, ko mu sa paraffin 5, jelly 6 lokacin zafi, ko mu sa paraffin 6, jelly 5 lokacin sanyi. So a lokacin sanyi ana ƙara paraffin, a lokacin zafi ana ƙara jelly. Amma shi kuma wax ko a yaushe in za ka yi amfani da kowane irin ma'auni, to duk ma'aunin da ka ɗebi wa'innan guda biyar biyar ɗin, to ma'auninka na wax kada ya cika ma guda ɗaya. Idan ya cika guda ɗaya zai iya yin tauri ga wanda baya son tauri. So kun ga kenan lokacin zafi zaki cikawa ya zama ɗaya, amma lokacin sanyi sai ka rage kada ya zama guda. To wannan shine. So muna jiran wax ɗinmu ya ƙarasa narkewa. Bayan an yi wannan, shi jelly kamar yadda na faɗa za a auna shi da ko ludayi ko ma dai wani irin ma'auni ake amfani da shi. Za a auna 5 ga lokacin da yanzu kamar zafin yanayi ɗin bai da zafi da yawa kuma bai da sanyi da yawa. Kenan za mu iya yin amfani da, bari in irga mana mu ga, gashi nan jelin mu ɗaya. Yanzu muna so mu auna awun Vaseline kenan ko awun mentholater. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kenan muna da awun mu guda biyar da ɗan kaɗan. Muna da awun mu biyar da ɗan kaɗan. So kamar yadda na faɗi kuma za a saka paraffin oil shi ma ya zama kamar gara a ɗan ƙara wannan ɗin ko? A ɗan ƙara mana shi. So paraffin oil ɗinmu za mu auna shi shi ma 5 kamar yadda na faɗi zuwa 6 depending on zafin gari ko sanyin shi. Ɗaya, biyu paraffin oil, sannan uku, huɗu, biyar. Ga shi nan, ɗan juyo min shi, ina ga kamar zai kai. To ga nan wax ɗinmu, ok zai kai ma. So ga nan wax ɗinmu, dama mun ce ba sai dole ya kai awu ɗaya ba. Saboda haka za mu iya cire shi. Ga shi nan mun samu awu ya kai ɗaya. To kuma kamar yadda aka sani, wani lokacin yanayi idan ya canja yakan sa Vaseline ya yi ruwa ko ya yi wannan ko ya yi tauri. To yanda za ki gane ko ka gane, yanzu ina juye Kamfo ɗinmu ne, teaspoon 1.
Kamfo kenan.
Kuma ko ƙasa da haka, yawan shi yawan zafin rub ɗinka kawai. So idan bai yi zafi da yawa ba ya koma mentholater. Idan ya yi zafi da yawa kuma ya koma rub. Wannan kuma da nake so na juye shine menthol.
Wanda na ce wani lokaci mun taɓa yin amfani da shi a cikin malama, ina ga ko za mu ɗan samu ruwa kaɗan. Na kika ce me?
Na ce me bambancin shi
Camphor da menthol? Bambancin menthol da camphor shine shi menthol yana da ɗan ƙanshi. Eh, ɗan miƙo mana ruwa ko a ɗan kofi wanda za mu gwada ƙarfin paraffin oil, ƙarfin wax ɗinmu da jelin mu ya mana yanda muke so, ko kuma yayi ruwa ko yayi kauri. To kamar abun da dai nake nufi da ko yayi ruwa ko yayi kauri shine wani lokacin mai yakan yi gaza, ma'ana kenan idan ya bushe zai tauri. Idan yayi tauri, to ma'ana kenan wax yayi yawa, to za ki ƙara ɗan jelin ki kaɗan ya narkar da shi. Amma idan kika gama wannan ya yi ruwa, ma'ana ya laushi da yawa, to za ki ƙara wax. To yanzu abin da nake so mu gwada shine taurin shi a hannunmu ya mana. To sai ki nemi kawai ruwan sanyin ki, gashi nan, sai ka gwada. To gashi nan, idan kika gwada sai ki gani taurin yayi ko kuma ana neman ƙarin wani abu. Malama Sumayya, me kike so mu ƙara a kai? Paraffin oil kike so mu ƙara ko kuma yayi daidai yadda muke buƙata? Ga ruwan kamfo kuma.
Yayi daidai yadda
ake yayi daidai yadda ake buƙata. Na to malama ta ce yayi daidai yadda muke so. So yanzu gashi mun sa ruwan kamfo ɗinmu, kuma kamar yadda ɗazu na faɗi, in kana so zaka ɗan tarfa mai sunan shi, glycerin. So shi kawai in kana da shi ne, in baka da shi ba sai ka saka ba, baya cikin chemical ɗin da za a sayar maka da shi a 700 ɗin. Shi yasa ɗazu na ce shi baya cikin awon mu na 700. To daga nan kuma kana gamawa sai a yi sauri a sassaka a containers ɗin. In ba haka ba sai ya Sai ya daskare in ka ci gaba da ɓata lokaci.
sai ya daskare.
To yanzu gashi nan malama za ta sassaka mana. So kamar yadda na ce, bambancin shi wannan man zafi da Vaseline shine Vaseline da muka gama haɗawa, maimakon a saka su camphor da menthol sai a saka turare. Amma shi kuma yanzu kenan bambancin su, wannan akwai camphor, akwai camphor na ruwa, akwai na gari, sannan kuma akwai menthol. A shi kuma Vaseline ba sai an saka ba. Haka kuma wani lokaci da muka yi man kitso mun ce shi kuma, amma awun kam duk ɗaya ne, ko dai ka sa biyar biyar na jelly da paraffin oil, ko kuma in yanayin na da zafi to ka ƙara paraffin, ai ka ƙara jelly ya zama shida, paraffin biyar. Idan yanayin yana da sanyi ka ƙara paraffin, shine wannan na ruwa wanda ba bayya daskarewa ɗin nan, a ƙara shi ya zama shida, jelly ya zama biyar in lokacin sanyi ne. To wax kuma kullum zaka saka shi kada ya kai guda ɗaya. In ya kai ɗaya ma wani lokacin zai tauri. Yanzu in kun lura bai kai awu ɗaya ba ne, shi yasa ya yi daidai yadda muke so, bai tauri ba.
To wani lokaci kuma sai ki ga wani Vaseline ɗin ya yi tauri hakan nan, malama.
Na Eh.
Me yake sa wannan matsalan?
In wax wannan ne in yi yawa. Ɗazu shine nake faɗi, idan wax ɗin nan yi yawa ya fi awu ɗaya a cikin ma'auninka, to wannan wax ɗin zai sa Vaseline ɗin ka yi tauri. To wani lokacin kuma zaki gan shi bai yi taurin ba amma kuma ya yi fususu.
Eh, yawwa.
Bai ya maiko a jikin mutum. To paraffin oil ne ya kaɗan.
Sai a
To shi yasa yanzu muka ce bari mu gwada yanda idan ya bushe ko kuma ya yi sanyi zai daskare ya zama. To yanzu da muka saka cikin ruwa ba ya daskare ba? To sai ka taba. Idan kika taba kika ji laushin ya miki yanda kike so, to shikenan yake ci gaba. Idan kika ji laushin yayi yawa sai ki dan ƙara wax. Idan kika ji tauri yayi yawa sai ki ƙara jelly. Idan kuma kika saka a hannunki kika ga bai maiko ba sai ki ƙara paraffin. Shine kawai yanda ake duba bambancin su. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan mun ci gaba ɗaya chemical ɗinmu da ban da kenan glycerin da muka ƙara, gaba ɗaya chemical ɗinmu mun saye shi 700. Sannan mun sayi wannan containers ɗin da za a saka mai ɗin a ciki, dozin ɗaya 200 kenan. Za mu ga guda nawa aka yi a cikin na 700 ɗin nan kenan. Dai in an yi amfani da dozin ɗaya mun kashe kenan 1,000, amma in an yi amfani da ya fi dozin ɗaya kenan ya fi 1,000. To daga nan ne sai mu kiyasta shi kuma rob ɗin nawa za a rinka sai da shi don a samu riba. To ga sunan ina jera mana don mu gane iya yawan da muka yi. Kuma packaging yana da amfani. Ma'anin packaging shine yanda zaka jera abubuwan ka cikin container. Kamar yadda ɗazu na ce, idan ba a ɗan rurrufe shi ba aka bar su a buɗe, to wannan ƙanshin menthol da yake maganin mura ko sanyi ɗin zai fita.
To shi yasa nake so mu ɗaɗɗaura wannan, sannan wani lokacin ma ƙura.
To shi wannan mai zafi da na ji yana tashi ɗin maganin sanyi yake kenan na ji.
Eh, yana maganin sanyi.
Na'am.
Shi yasa yawanci masu ko ciwon ƙafa na sanyi ko wani abu dai ko ma mura dai zaka ga suna shafa, kuma ba a cikin hanci ake shafawa kamar yadda waƴansu suke yi ba.
Eh.
A wuya ake shafawa, duk wani rub a wuya ake shafawa da kuma ƙasan hanci, ba a cikin hanci ba.
Okay. Na'am.
Saboda wannan jelly ɗin ba zai zamo yana da lafiya ga ɗan adam da zai rinƙa shaƙan shi ba. Saboda haka a rinƙa kula kada a rinƙa sawa cikin hanci. So gashi nan ina ɗan rurrufewa saboda ko da wajen yana da ƙura, don zai kai wajen minti 30 zuwa awa 1 kafin ya narke. So gashi nan dai kuna ga ina ci gaba da jera mana, alama ya nuna dozin ɗaya dai bai ishe mu ba. So kun ga kenan za mu yi amfani da watakila duka dozin biyun da muka siyo ko ma biyu da rabi. So ga su nan muna jejjerawa. Yanzu mun samu kusan guda 24. Dozin biyu ya cika kenan. Har watakila mun shiga fiye da dozin biyu. So gashi nan kowane layi na jera biyar biyar ne.
To malama, idan zan yi balm da rob ko mantileta ɗin, shi kumfan ɗin kenan wanne ne zan yawaita shi a balm ɗin ne ko?
Na. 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 Idan kika yawaita yanzu misali ɗazu na ce kamar bai fi teaspoon 1 na menthol da shi camphor na sa ba.
Eh. Na'am.
To idan kika sunsuna yanzu ai bam muka yi. Saboda duka teaspoon ɗin na juye. Shi yasa sai ya zama man zafi ne.
Eh.
Amma ga wanda suke yin amfani da shi wa yara kenan za su mai da shi mantileta ne, kenan ba zai kai teaspoon ɗaya ba.
Eh, za ka.
So yanzu kenan teaspoon ɗayan da na saka zai yi yawa in yaro za a yi wa amfani da shi. Shine wanda a Hausance muke cewa mantaleta.
Na'am.
To kin ga kenan yanzu mu kamar rub ɗin muka yi ko balm mai ƙarfin muka yi kenan.
Eh, mai ƙarfin muka yi kenan.
Yauwa. So yawan shi wannan menthol da musamman ma shi camphor ɗin nan.
Na'am.
So yawan camphor ɗinki musamman na ruwan kuma, to yawan ƙarfin chemical ɗin kenan.
Na'am.
Saboda haka yanzu in kun lura mun saka wannan 'yan kwalabe guda biyu na ruwa ɗin. Sannan muka zo muka saka kuma teaspoon ɗaya na menthol da kuma camphor na gari.
Na menthol, eh. Na'am.
To yanzu gashi nan dai in ana kallo za ga iya wa'inda chemical ɗinmu ya iya yi, wanda na jera su a guda biyar biyar, kuma gashi yanzu muna da kusan 30 da wani abu. Ma'ana ya kusan wannan uku, dozin uku kenan. Na'am. So sai a kula in bai bushe ba kada a taɓa saboda zai zube.
Na'am.
Sai ya bushe tukuna kafin a taɓa shi. Na sauran wa'innan. So duk ban rufe su ba, kawai na ɗaura ne saboda ƙura. Kada ya wannan ɗin shi.
Kar ya hau kai kenan.
Kada ya hau kan shi. To za a bar shi ya kai kamar minti 30 zuwa awa 1 kafin ya zamo, yes, kafin ya daskare ya zamo yanda za a iya amfani da shi.
Kafin ya zamo daskararre normal.
To kamar yadda ake kallo ga sunan na jera su guda biyar biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ma'ana 34. So in an fahimta za a ga kenan kusan dozin uku kenan muka samu, wanda na ce kowane dozin ɗaya 200 ake sai da shi. Kuma in kun lura wayansu chemical ɗinmu gashi sun saura, ga nan wax ɗinmu ya saura, ga nan paraffin ɗinmu ya saura, wanda in za mu iya sake sayan wani chemical ɗin 500 to zai ishe mu a sake kaman wannan.
Okay, na'am.
Kenan in aka je aka ce muna da wax, kada a sa wax.
Ba za a sa shi ba.
Sannan muna da rabin paraffin, kada a sa paraffin full.
Eh.
To kun ga kenan dole kenan za a rage jelly ma yanda aka rage wannan. Sannan za a rage su me sunan su menthol da su camphor. Kenan dai yanzu a chemical ɗin 700 ɗinmu har saura yayi.
Eh.
Amma mun sayi wa'innan 200 sau uku kenan 600 ga 700, 1,300.
600.
So mu kaddara mun kashe 1,500 har da kuɗin mota.
Eh.
So kun ga kenan 1,500 zai mana wajen guda 30 har fiye da 30.
Na'am.
To kenan a nawa nawa ya kamata ake sai da shi? Ban san dai nawa ake sai da shi ba, amma ko ɗari ɗari ne ya koma 3,000 kenan.
3,000.
So kun ga kenan ba mu kashe 2,000 ba mun samu 3,000. In kuma bai kai ɗari ɗari ba kana so ka rangwanta wa al'umma za ka sayar tamanin tamanin.
Sosai. Eh, amma zai kai ɗarin ma malama.
Eh, ni dai na san yana kaiwa 100, sai dai kawai in kana son ka sarar.
Sai dai
Ai kin san in zaki duk wani abu to ki sarar, kuma kin san abin da yasa na ce 100, ai in kun lura ba mu yi label ba.
yauwa sai ka yi shi.
Ma'ana kenan ba yi sticker ba. To in zaki sticker Su ma guda 30 su ma da kuɗi.
Da kuɗi sosai.
Sannan Lebon ke da kika yi aikin shi ma akwai lebo.
Shi ma akwai.
Saboda haka in kika ce 80, ta iya yiwuwa ke baki samu riba ba, amma in kika ce 80 za ki samu riban da bai fi 1000 ba, wanda ba laifi.
Haka ne.
A cikin minti nawa muka yi wannan? Duka duka bai kai minti 20 ba.
Ba shakka.
Gashi kin gama aikin da in ma drum za ka yi a za ka iya yi a lokacin.
Za ka iya
Kawai zaman packaging ɗin shi zai bata lokaci. Sannan a kula wajen ɗurawa. Idan kana da wani abun da yake kama da famfo, kamar irin bokiti a gida, irin yadda yanzu ake yin wajen wanke hannu ko bututu, ko in kina da bututu, don wayannan ɗin su yi kankanta wa bututu.
kenan kike faɗa?
Amma in kana da irin akwai roba da ko kuma wani dan Wajen shan shayi haka da yake da ɗan wajen mabuɗi, to ya kamata a ɗan yi wani dabara, sai wannan bakin famfo sai a ɗaura shi.
Titiyo haka. Kamar bakin famfo.
Musamman za a iya samun na silver, sai a ɗaura shi akan tebur kamar haka, sai a rinka ɗan kunnawa ana sakawa.
Ana zuba, Na gane.
Ma'ana abin da nake so, in za a yi, kada a bari maiƙon ya taɓa bayan.
Container, na gane.
Don idan ya rinka taɓa bayan, to sai kin dawo kuma bayan kin gama kin nemi tsumma da Tissue kina gogewa, kina tabbatar da cewa sticker ki ba za ki asaran shi ba.
Ana gogewa. Haka ne.
Saboda duk yawanci sticker din akwai danko a jiki, to dankon shi yake taɓa roban. Idan dankon ya je ya haɗu da maikon, kin ga ba zai kama ba.
Kama ba, zahiri.
To shi yasa nace in za a yi packaging a tabbatar da cewa an yi wannan dabarbarun. Saboda haka mafi akalli zaka sayar da shi, zaka sarar da shi naira 80 80, wanda in muka ce ɗari ɗari aka sayar, za a sayar 3,000 da wani abu. In aka sayar 80 80, za a sayar 2,000 da wani abu, wanda kin ga dai ba laifi, wanda mace ma na iya sarrafa shi a cikin gida, ki kai shagunan ƙofar gida kuma za su iya siya.
Sosai.
Saboda haka ina fata wannan zai mana amfani.
Malama, wannan chemicals ɗin da kika ce shi zaka iya Vaseline da shi, zaka iya man kitso.
Na.
Su apple ɗin nan kenan.
Na'am.
Okay. Sannan ga kuma mayukan zafi da gaskiya Wannan masha Allah.
Ga su na zafi. So duka da wannan chemical din ake yi. So zaka iya yin Vaseline da shi. Na ce in muka gama awun jelly da wax Da paraffin oil, in kika sa mishi turare cikin wannan ɗaya, to ya koma Vaseline.
kawai.
In kika saka mishi wani turaren, ko irin wannan ko wani daban, kika saka mishi color ko yellow, sannan kika sa kayan gyaran gashi kamar irin su glycerin ɗin, shi ma yana gyara gashi, kamar menthol yana maganin anti-dandruff, ko hemp, me ake ce ma Indian hemp, wannan yan kwaye-kwayen da ake saka wanda yake gyara gashi, ko ma kurkum Su kanamfari da kurkum duka suna cire dandruff.
Su kanamfari duka.
So in kika saka a ciki ya koma man kitso.
Ya dawo man gashi, na'am.
Yawwa, in kuma kika bar shi yanda yau muka yi, ma'ana kika ƙara camphor, baki sa turare ba, kika ƙara camphor, kika ƙara menthol, to ya koma kuma man zafi. To kun ga kenan ga wayanda basu ma ga wancan darasin namu na Vaseline da man kitso ba, insha Allah za su iya yin amfani da wannan method din, sai su yi ƙari-ƙarin.
Sun gani
Akwai wani abun da ake ce ma lanolin, shi yake saka man kitso yayi kaman yauki ɗin nan don gashi yayi laushi. So za a iya ƙarawa a wancan insha Allah a na man kitso. To masu kallo da sauraro, muna fatan ana bibiyan mu a cikin wannan shiri na tattalin gida, muna kuma fatan ana amfanuwa da shi.
Masha Allah, malama.
Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Malama Sumayya, mun gode da zuwa kika yi wajen wannan fili domin taya mu wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.